Majalisar Ɗinkin Duniya na kiran da a gudanar da bincike game da harin saman da aka kai a Libya, wanda aka kashe mutane fiye da 40 a wata cibiyar tsare mutane kusa da birnin Tripoli. Tun da farko wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ga ƙasar ya ce harin ka iya kasancewa wani laifi na yaƙi. Gwamnatin da ƙasashen duniya ta amincewa a can ta ɗora alhakin abin da ya faru akan sojojin da ke yi wa madugun 'yan tawaye Khalifa Haftar biyayya. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Sun je Libya da neman mahita, to amma an kashe su kamun su tsere daga gaɓar ruwan ƙasar. 'Yanci rani fiye da 100 ne, galibi 'yan Afirka, aka cunkusa a cibiyar tsare jama'ar da ke gabashin birnin Tripoli. Ba su da maɓoya lokacin da aka kai hari cibiyar kai tsaye. Da yawa sun hallaka, wasu kuma sun jikata. Sun tsere daga ƙasashensu ne saboda yaƙe-yaƙe da ƙuntatawa da kuma talauci ba tare da wasu kayan a zo a gani ba. A yanzu suna kala abin da ya tsira daga harin.
People are still under the
Har yanzu akwai mutanen da ginin ya danne. Ba mu san abin da za mu ce ba. Muna son Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka a kwashe mutane daga nan, saboda wurin yana da haɗari.
Mutanen maza da mata da suka hallaka an ritsa da su ne a yaƙin basasan Libyar na baya-bayan nan. Gwamnatin Tripoli na fafatawa ne da dakarun Khalifa Haftar, wani madugun yaƙi wanda ya kafa abin da ya kira rundunar ƙasar Libya. Tun farko 'yan tawayen sun yi barazanar ƙara kai hare-hare ta sama. To amma yanzu sun ce ba su ne suka kai hari kan cibiyar 'yanci ranin ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba a da tabbacin wanda ya yi aika-aikar. To amma ta sake yin kiran a kare lahiyar 'yanci ranin Libya sosai.
We have to see a change now.
Ya kamata mu ga sauyi yanzu, ya kamata a saki ɗaurarin nan take daga cibiyoyin, kuma ya kamata mu tabbatar cewa ba a maida duk wani ɗan gudun hijirar da aka ceto daga Bahar Rum zuwa Libya ba.
Cibiyoyin tsare jama'a a Libyar sun cika makil. Halin da ɗaurarin ke ciki na da tada hankali. An ɗauki wannan bidiyon a watan Afrilu. Fataucin jama'a ya bunƙasa bayan an kawar da Kanar Gaddafi shekaru 8 da suka wuce. Dubun dubatar jama'a ne suka isa Libyar da fatan zuwa Turai. Mutuwa ba baƙo 'yanci ranin ba ce. A wannan shekarar kawai wajejen 500 ne suka hallaka a ƙoƙarin ƙetare teku. Yayin da ake ci gaba da yaƙin, suna ƙara fuskantar haɗari, kuma babu wata mafaka ta a zo a gani a Libyar.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Hukumomin filin jirgin sama a Kenya sun ce suna da kyakkyawan zaton cewa mutumin nan da ya faɗo ya mutu bayan da ya saci jiki ya makale wa wani jirgin saman fasinja ma'aikacin filin jirgin sama ne. An yi imanin cewa mutumin wanda aka gano gawarsa a wani lambu a nan London a ranar Lahadi ya ɓoye ne ƙarƙashin jirgin wanda ya taso daga Nairobi zuwa nan London. Shugaban hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama a Kenya ya shaidawa BBC cewa za a yi bincike.
Let's find out precisely what happened so that if there was a lapse on any side.
Bari tukuna mu gano abin da ya faru ta yadda idan akwai wani kuskure a wani ɓangare da wani ya yi, za mu iya yin gyara. Don haka ne ake gudanar da bincike, saboda mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. A duniyar nan babu inda harkar tsaro ke da tabbas 100%. A koda yaushe akwai yiwuwar cewa wani zai bi ta bayan fage.
Somebody could sneak in somehow.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Najeriya ta ce za ta sanya hannu kan yarjejeniyar kasuwanci maras shinge tsakanin ƙasashen Afirka. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashe uku da su shiga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka da ke da ƙudurin haɓaka kasuwanci maras shinge ba, wanda aka tsara domin bunƙasa kasuwanci a tsakanin ƙasashen Afirkar. Yanzu haka dai ana gudanar da kashi 16 ne cikin 100 kawai na kasuwancin Afirka a cikin nahiyar. Wata kotu a Kenya kuwa ta ɗaure wasu maza uku game da rawar da suka taka a kisan mutum 148 a jami'ar Garissa a Kenya a shekarar 2015. An yankewa wani ɗan Tanzania hukuncin ɗaurin rai da rai, sannan an yanke wasu 'yan Kenya biyu hukuncin ɗaurin shekaru 41 kowannensu. Kotu ta same su da laifin aikata laifukan ta'addanci a watan da ya gabata. Shugaba Rouhani ya ce Iran za ta bunƙasa makamashin uranium zuwa kowane irin mataki da take ganin ya zame mata wajibi, nesa da wanda yarjejeniyar nukiliyar 2015 ta iyakance mata ta yi. Mr. Rouhani ya ce aikin zai zarta matakin da ba shi da haɗari, kama daga ranar Lahadi, matuƙar ƙasashen Turai ba su cika alkawarinsu ba. To yanzu kuma sai wani shirin talabijin da ya janyo maganganu a Senegal.
Shirin mai suna Mistress of Married Man, wato budurwar magidanci, ya bi wasu mata ne guda biyar a Dakar domin wato ganin yadda rayuwarsu take gudana da kuma duba batutuwa da dama kamar aikata fyaɗe da kuma 'yancin matan. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton Arwa Barkalla.
A Senegal, kamar a ƙasashe da yawa a yammacin Afirka, wasannin kwaikwayo na da kwarjini matuƙa. Farkar Wani Mutum Mai Aure wani shirin gidan talabijin ne da aka shirya da harshen Wolof a Senegal kan wasu mata biyar masu ƙarfin hali da suka hada da jaruma Marima Dial, wadda ke soyayya da wani mutum mai aure. Daga ƙarshe kuma ta aure shi. To amma ga jimlar da ta haddasa ɓacin rai a ƙasar. Wannan abuna ne, kuma zan ba wanda na ga dama. Ƙungiyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya ta Jamra ta zargi mai shirya wasan da kuma gidan talabijin ɗin da watsa wannan shiri a lokaci mafi muhimmanci tare da yin watsi da yin gargaɗi game da abin da ya ƙunsa.
Ba shi kan shi baki ɗayan shirin muke zargi ba, saboda zina babban batu ne a Senegal, kuma za a iya danganta kowa a nan da wannan. Amma inda suka gaza shine wajen tsarin wasan, inda ya kasance tamkar wani abu ne na tallata zina da batsa da kuma zinar baka.
Wasu sun ce wasan yana yin faɗakarwa duk da matsalolin zamantakewa da ke cikinsa kamar shan ƙwaya da matsalolin zina da kuma faɗace-faɗacen ma'aurata. A watan da ya wuce mata aƙalla uku ne aka samu sun mutu bayan da aka ci zarafinsu. Bisa doka, fyaɗe a Senegal ana ɗaukar sa a matsayin wani laifi amma ba babba ba. Ga mata da yawa waɗanda suka shiga cikin shirin sun kasance masu magana da yawun masu rauni. Ga Kalista Sai, wacce ta shirya wasan na talabijin, idan wasan ya samu nasara, kenan ya yi nuni da yanayin al'umma.
Dans notre démarche, on a essayé d'être vrai avec le sujet qu'on porte.
Aniyar mu ita ce mu nuna gaskiya dangane da abubuwan da muke tunkara. Zai yi wuya a kasa girgiza jama'a da labaran mata akan kowane nau'in rayuwa. Muna da martani daga mata har daga wajen Senegal waɗanda shirin ya shafe su. Don haka, babu shakka zan iya fahimtar jama'a za su yi magana game da wannan shiri ta hanyoyin da ba su dace ba.
Wannan tauraron Ƙadirin Gaji, wanda ke fitowa a matsayin maƙetaci, ya bayyana irin yadda shirin ya taimaki masu kallonsa.
Ina tuna wata mata da aka yi wa duka wadda ta taɓa gode min. Ta rubuto min ta Instagram tana cewa mijinta ya yi mata fyaɗe ya kuma yi mata duka. Ina fitowa a matsayin ɗan duniya, to amma rawar da nake takawa ta sa ta farga da yanayin da take ciki, ta yanke shawarar ƙarfin hali ta rabuwa da mijin nata. Don haka a gare ni, a kafar sada zumunta na sha zagi da yawa, amma ba a banza aka zage ni ba.
Ana watsa shirin Farkar Wani Mutum Mai Aure sau biyu a sati har zuwa watan nan na Yuli. Kuma duk wani ɓangare na shirin da aka sa a YouTube yana samun masu kallo miliyan 1.500. Ba Senegal kaɗai shirin ya samu nasara ba, a'a, har ma da sauran ƙasashen Afirka da ke amfani da harshen Faransanci da ma wajen Afirkar.